نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 25 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan biyu shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kasa na 924 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirwar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa domin da awarsa da fatan Allah da nufi. Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kade lafiya. Muna kitabu Almanaqib, a inda je muka kwana qissatu Islami Abi Dharr. Ina ganin mun karanci hadisin gaba ɗaya mun fassare shi ko? Yawwa, 'yan abubuwa ne muka ce na fa'idoji da za a ƙara sai a cikin hadisin. Barin ɗan wani abu da ake cewa discovery method ko a education. Na fa'idoji ne kuka samu a cikin karatun hadisin? Mun daɗe ba mu yi wannan ba, dama muka ɗan yi haka. Eh, ko sai an sake karanta an fassara? Yawwa, to Malam Suleiman. Na'am.
Daga ciki za mu fahimci cewa idan wani ka tura shi a matsayin ya wakilce ka ya je ya binciko ma wani abu, idan ka ga baka fahimta abin da ya zo ya ma jawabi ba, za ka iya bi da kanka don ka sami yaƙini a kan wannan abu.
Eh. Wato shine kamar abin suke cewa laisal khabaru kal mu'ayana. Gani bai kai, wato ji bai kamar gani ba. Wannan fa'ida ka ta fata shi ko shine kuma sai a ƙara wani abu cewa kenan kai da ka zo da labari aka ce kai ban dai gama ba a wulaƙanta ka ba, ba a rena aikin ka ba. Kaka ce to shikenan an aike mun kawo bayani kuma an ce sai an ƙara bincikawa. To a'a, ba wulaƙanta ka ba ne, ba reni ba ne. Mai wa lam tashbihi bayanan da irin yadda yake so ya samu bai samu ba. Ina fata an fahimci wani abu. Sai ka je kai abin da daka lalle aka labari ba abin da ba je a tabbatar. Kuma kaga da yake ya je da kanshi sai mene, sai fa'ida ta fi samuwa ta inda ya je musulunta sakamakon haka. Jawa kun fahimci wani abun ko? To Allah sa mu dace. Wannan zai kantar da mu kenan. Duk sanda ka ji wani abu ake nugunu, ana kunkuni, ana nukunuku a cikin wannan abun, to kafin ka ɗauki stand akan abin nan ka je ka bincika. Eh, kafin ka ɗauki mataki akan abin nan to ka bincika. Wannan daga cikin mizar da Allah ya malam Albani, Allah ji kanshi da rahama. Ina nufin Albani Zaria. In ka ga yayi magana to ka ɗauka magana ce kawai irin yadda kake ji a rediyo ko a BBC ko a talabijin ka zo ka kama ƙarwa. A sai ya bi magana dikin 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 tukun. Shi zake cewa duk maganar da yi alhamdulillah har yau da ya janye. Kuma ga sunan abin da tun kana kallo sai ka ga abin gashi ya zo abin.
Ina tuna san da Dr. Ahmad Gumi ya dawo Najeriya yana maganganun shi, yana abin nan, ya dawo da mugun farin jini saboda matuƙar ƙauna da muke Malam Abubakar Gumi. Amma sai Malam Albani ce wannan ai ya condemn ɗin shi gaba ɗaya. Na san da cikin kosun sun ji haushin maganar nan ma a lokacin. Suna ganin anya malam ga wannan ɗan gidan malamin mu ma, tunda Ɗahir Bauchi na mana gori ba malami a gidan malaman su ko? Ai dama kabilanci ne kai mu, kabilanci ake cewa ko mene, hamiya ce kawai malam. Yawwa. To amma da ya zo ya bayanin yau gashi ban shekara 10 da raso shi abubuwan yanzu ba mai musu akan abin da shi malam Albani din ya faɗa. Ko akwai mai musu? Ai ba ji akan wannan maganar. Da haka duk abin da mun zai mai kaikai abin nan ya bincika matakan da ake bi na bincike, ka je in ta kama ka ji. Shi malam Albani har yakan canza kama ma ya je nemo labari da kanshi. Yakan canza kama. Ina fatan fahimta. Yakan fita cikin dare ƙarfe 3 dare. Challenge Sani ɗauko mota mu tafi. Ko kuna ta bacci shi ya fita muku aiki. Sai ya gama wannan aiki zo ya ce da Allah duk shirme ne kawai. Kana nan sai ka zo ga abin ashe ba shirme ba ne, ilimi ne. Saboda aiki aka yi sosai wajen abin. Da haka tantance bayanai da adana bayanai yana daga cikin mizar da Allah ya malam Albani a dukkan malaman Najeriya. Tantance su da kuma adana su daga cikin baiwa da Allah ya mashi. Ba wani bayan zai ce maka kaza da kaza, wai ka ce kana zuwa ce maka ai malam sai dai kawai aiki maiwa kawai yana zuwa zai je ɗauko maka wannan magana sai ga inda abin yake. Ko kasa ne ko jarida shi bai wasa da ita ba ko menene gashi nan. To Allah ya samu dace. To wannan na mana Abu Dharr mutum ne mai tasabbut kafin ya ɗauki stand, kuma aka ya taimake shi samu matsaya wanda yake mene mai ƙarfi a kanta. Allah samu dace. To sai wa? Na'am.
Wannan kayan fa'idantu da sanda mutum ya ji labari ya aika wani ya je ya ji masa, yayin da shi wancan ɗin ya je ya dawo, sai zai faɗa gaskiya haƙiƙanin abin da ya gani a tare da wannan mutumin.
Na'am.
Wanda ya zo ya faɗa mai ya ce ya same shi yana aiki.
Bi kulli khair wa yanha an kulli sharri wa ya'muru bi makarimil akhlaqi wa kaza wa kaza.
Ya masa abinci.
Na'am. Wato shi malamin ke cewa daga ci abin da wajen wajibi shine kada wani influence, an aike ka an wakilta ka wani abu, to kada wani abu ya influencing ɗinka ka ba da wrong saɓanin abin da ka je ka gano. Amana ce da aka ɗora maka ita ma, wannan shi ma ya fita. Alwakalatu fil istikhbar kenan, wakilta mujan wajen neman bayanai. To kuma ka gan zaka wakilta, me zaka wakilta kenan? Amininka wanda ka aminta da shi. Ina fatan fahimta. Dan aka ce wannan kanin shi kenan ɗaya tilo da shi yake da shi, shi Abu Dharr Unais amintaccen shi ne, shi tura shi. To ba kowane mutum da yake kawo magana ka amsa ba. Ka iya buɗe kunnen ka ko ya faɗa ka ji, sai ka sa rariya ka taci. Ina fatan fahimta. Amma ta amsa to ana neman ta wanda ke amintacce ne. Allah sa mu dace. Nan haka na'am ba ku ce komai ba. Yawwa malam Saifullahi.
Malam, na fa'idantu da jarumta ta Abu Zar wanda musulunci ana ta yin abun a nuku-nuku a nuku-nuku, shi ya fito ya jajirce akan sai dai in za a kashe shi ne a kashe shi akan musulunci.
Allah sa mu dace. Ka san samari za su fi son wannan ɓangaren. Ina fatan fahimta. Malai ce ya fahimta cewa to jur'a fil haqq, al jur'atu fil haqq, ƙarfin zuciya wajen bayyana da gaskiya. Ko da za ta ja maka mene? Za ta ja maka wuya. Haka ne aka yi. Kuna tsammanin Abu Zarri da ya ce zai je bayyanar da wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a gabansu, kuna tsammani yana tunanin za su ɗauko alewa da zuma su bashi ne? Shi ma san me zai biyo baya. Amma tun da gaskiya ce to komai ta ja mai ta biya. Yi jur'a ya je ya faɗa. To muka ga ayin sai a ce kai ka jawa kanka. Ina ba ta fahimta. Shi ya jawa kanshi, gashi nan ya je yana jawa kaza kaza kaza, gashi nan abin nan. Wata gaskiya idan ba a yi wannan jur'a ba jama'a, wallahi ba ta bayyanuwa. Akwai lokacin da sabai suka taɓa zama, to Qurayshawa nan muna ta fafatawa da su har yau ba a taɓa karanta musu Qur'ani sun ji ba.
Mai yiwuwa suna faɗa da Ƙur'ani ne saboda ba san me yake ɗauke da shi ba. Ya za a yi a samu wani je karanta masu Ƙur'anin? Nan da nan Abla ɗan Mas'udu ya zumbur ya ce gani zan je karanta masu. Aka ce a Abla ɗan zauna, ana neman dai wani babban mutum wanda dangin shi kawai in aka kalle su ko dan su a raga mashi. Sai ce a'a, ni ɗin dai daban da dangin a cikin ku ne je in karanta, Allah zai kare ni. Kuma annabi na kallon su. Ka so na operation ɗin shiru za ka yi, sai an gama ta cakwakwaye ta cakwalkwale, to sai ka zo ka ɗauki matakin gyara. Ina fatan fahimta. Akwai wani operation ɗin kana kallo wauta ce za a yi, amma za ka kau da kai sai an gama, sannan kuma suka zo to ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Domin in ba a yi wannan wautar ba, to za a fawwata wasu matsaloli daban-daban da yawa a rayuwa. Ka cutu, ma'ana ku cutu, su wanda ake so su shirin su ma su cutu. Da haka Abu Dharr me ya tashi je ya kanta masu Qur'ani, ya buɗe murya kuwa. Suka ce tab, dan Mas'udu zai zo yana mana shi mai gidan nasu ma bai iya wannan ƙarfin halin ba, sai shi wannan bahuzale ba da kowa, ƙauye ne garin su kaza ba. Ya ka sumar da shi, aka mai lilis goma ya ƙara koma ya karanta, aka mai lilis. Ina fatan fahimta. To shi ma tsoron dangin shan huzala ta sa aka ƙyale shi. Shi ma kun ga dangi suna da fa'ida a rayuwa jama'a. Kar ka taɓa zama nesa da danginka. Allah ya iya haɗa ka da dangi wanda ke ba ma musulmi ba gaba ɗaya. Wannan hamiya tana nan tare, ta iya haɗa ka da dangi 'yan bida'a ma. To bida'a su daban, aikin zumunta daban ita kuma. Wani bai da lafiya, ka je ka gaishe shi, ka tafi da lemo da 'yan kuɗinka 50,000, ka ce gashi John a samu a abin nan. Ka wani usa ce ka ji fa Alhaji wani wai John ne je kai wa kuɗi fa, mu ga ma masallaci muna tattalawa bai ba mu ba. A'a ya usazu, wannan wani abu ne daban, zumunta ce ita kuma wannan ɓangaren ta daban. Na fatan fahimta. To da haka gaske malam shine wani lokaci sai an jura. Shi sa Allah tsare mana Malam Idris Al Bauchi, yana ga cin rago malaman da Allah ya bar mana a wannan ƙasa suke da wannan jur'a ta faɗin gaskiya tsirara ta da bature ke cewa naked truth suke ce ko menene, wato tsirarar tsantsarta a faɗe ta yadda take da kowa zai ji ta da ke shi da kyau. Ka sa akwai masu faɗin gaskiya amma sai sun lallasa gaskiyar. Ina fatan fahimta. Eh, sai sun lallasa ta tukuna, sannan sai a sake ta gabata da mene, sai ta tafi a low current, ba full current za ta tafi ba. Da haka ko ka taɓa ka ba shokin. Ina fatan fahimta. Yawwa, kaga duk magana da malam Idris ake cakwaki a ɗin nan ko malam Albani fa wanda suka fi su zafi fa, haka ne ko? Malam Jafar ko ai nan take ma mai zafin. Amma lokacin waya Allah lokacin ba media, abubuwan ba sa yaɗuwa da yawa. Na biyu kuma watakila matsayinsa a cikin zukatan mutane a wani lokaci din, da kuma yanayin garuruwan da suke, wannan na Kaduna, wancan na Kano, can Baucin kuma sai zama wani irin gari ne gashi nan. Tunda Malam Idris ya fara wannan da aure ke shan wannan wahalar, tun da ya zo ke shan wahala ana canza mai magana cewa ya halasta in za a yi wankan janaba a yi da soso da sabulu, ka wanka jikinka, ka kwara ruwa da sunan wankan janaba, ka wanke da oman da komai da janaba, wanka ya yiwu. Sai aka ji aka ce ya ce wai ya halasta a yi alwala da Coca-Cola, ya halasta a yi abin da kunun zaƙi. To shi mu ce kaddara ya halasta, sai mu ga mahaukacin da zai yi Coca-Cola 150, ko ba ka take ɗari ba 150 take ba, eh 200 ko so biyar nawa kenan kullum? 1,000. To dan Allah haka kurin ka je ka zama ya danna Coca-Cola ta wanke fuska, dan Allah me zaka ɗauke shi? Wallahi mahaukaci ne kai wannan. To amma ko kawai da aka faɗa babu kawai ƙwar mene shi da katin za mu tashi a shari'a, al'alfazu shari'a ko al'alqabu shari'a, Miyagun lafuza da ake a juya malai masu kira zuwa gaskiya don a hana mutane fahimtar su, a kora mutane daga wajen. Kai duk wanda ka ji kana musulmi an ce maka ya ce wai ana alwala da Coca Cola, za ka ɗauke shi a matsayin malami? Ai mutum banza ne kawai automatically. Alwala ai abin ya ma saba wa hankali gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abin. So har yanzu ana buƙatar irin su Malam Albani, irin su Malam Ja'far, irin su Malam Idris ɗin, wanda su iya tsage gaskiya ko mai zai faru ya faru a wannan yanayi ɗin. Domin in ba a tsage gaskiya an faɗe ta ba, to babu shakka za ta tozarta. Sakamakon haka addinin mutane zai kaɗu, zai rawa, za a samu haram, za a samu lalacewa a cikin addinin mutane in ba a faɗin gaskiya, ba a bayyana da ita. Ku lura, kafirai da munafakai da mustashriquna ba abin da suke so illa a ce ai shiru, ka a ga mutane gaskiya, kar a ga mutane addini. In kuma wani zai faɗi maganar a matsayin addini, to su samu nasu lalatacce zai zauna, haka ake so. A abin suka ga manzon Allah kenan, kore mutane, la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibuna. Kar ku ji maganar nan, ku yi ta ihu ne in ana karanta, kar ku bari a ji. Na taɓa zuwa masallacin Malam Lawan Turan yana karantarwa a da ba dala ba, eh, ba fage ba, a yana da wani mutum inda yake tafsira can da dadewa, lokacin ya fi shekara 10 can, unguwan nan da ake yin wannan gurasar da yawa, Jakara. Yawa, waye faɗa ne? Ka ɗan garin ne? To, ina ba ta fahimta. Wajajen yana ga masallacin Malalon yana tafsiri can fa ko nan, tun da ihun sun gaji, sun ihun sun gaji, sai aka samu katin katin lasifiko suna kallon inda ake tafsiri. Wallahi malam suka sa zikirin nan malam. To na ce zikiri wannan abin da suke yi nan, ana tafsiri can kuma suna ka la ilaha illa Allah, la ilaha illa, ana tai, ana tai, ana tai, sai dai kawai tafsiri fa yake a ja Qur'ani a fassara. To su ba za su ji tafsiri ba, kuma su da suka sa kasa kawai za su dana zai su ci gaba da cinikin su. In la ta sama une ko kai Allah ya kamar sai ce yan bid'a dalalan sharri. Allah masharanta ne mutanen nan. To haka za ga mutane suke kullum, ba a so inda za a faɗi gaskiya, ba a so. Idan ka zo ka faɗa shi sai a ce kai baka da hikima. To ko masu hikima mu ba zan sun faɗa ba. Dokta, kamar kana kai magana yawa ba usulubi, yawa babu usulubi, babu hikima. Kaga to tunda abu biyu ne yanzu, shi wannan abin da ya faɗa, tunda ka ce gaskiya faɗa amma babu usulubi, well shikenan shi bai iya ba. To kai sai ka zo ka faɗe ta da usulubin, kaga ma'ana inda usulubi kowa zai gane kenan. To ai zai ka hutar da musulmi, zo ka faɗa da usulubin duk kowa ya gane. Ina fatan fahimta. Wani malami na taɓa zuwa muna karatu a Markas akan abokar akan Dr. Gumunin nake karatu kuwa. Ya ce mu, malam, wato gaskiya ina so maka nasiha ne, wani babban mutum ne, ka ji fa da haka ake ruɗa ustazai wallahi da malamai. Wani babban mutum ne ya ce yana jin daɗin karatunka, suna zuwa karatukan nan, to amma waɗannan magan da kake ta yi, ina fatan fahimta, su ne matsala. Ina gani ya kamata a sa hikima, ba sai an yi kaza ba sai kaza ba. Na ce to yanzu malam, abin da nake so shine gaya min irin yadda zan yi karatu wani ya ji, kowa ya ji ya mai daidai. Ka ɗan kwatanta min yadda za a yi haka ɗin, ko ba haka ba? Malam sai ya shiru. Malami na ne ya koya min tafsiri da nahu da abin nan. To ka koya min yadda za a yi karatu ba abin nan ba a ji ba. Kamar ka faɗa je inda za a yi karatu a wani bai ji haushi ba ko wani bai ji ciwo ba, wa ya kamata wannan karatun? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai karatun haka aka yi, ba sai yana zagin su ba. Shikenan kawai fasda bima tu'mar wa a'rid al jahilina, kawai kai abin da aka ce kai, amma jahili ƙyale su je su ta abin da suke. Dama shi wa'azi fa mutum biyu ne, akwai mai shiriwa, akwai mai bata. Wannan da hannun Allah ke ba hannun kai ke ba. Lasta alaihim Bi musaitir. Ina fatan fahimta. Inna ma Allah ce inna ma alayka albalag wa alaina hisab. Iyakar ka faɗa ne kai mai wa'azi. Kai bayani iyakar yadda ka fahimci abin, shikenan ka ƙyale wannan isarwa tana ga hannun Allah Maɗaukakin sarki. Amma dole sai an samu waɗanda ba sa tsoron zargin mai zargi da jin haushi mai jin haushi sun faɗi gaskiya. Allah ka sanya mu a cikinsu. Na'am.
Muhimmancin abin nan ruwan Zamzam.
Na'am.
Shi Abu Zarrin ya je sai ya dinga sha.
Ta. Dokta ce kaga ta ɓangaren kimiyya da kiwon lafiya ce kaga fa'idar shan ruwan Zamzam shine ruwan da ikon Allah ya sa kana iya sha ka rayu da shi. Ka sha da safe, ka sha da rana, ya maka aikin da abinci zai yi da ruwa kuma zai maka. Ruwa ne mai albarka. Ina jin Ibn Qayyim ne kowa ne cikin su ko Albani ne wani Malam Albani ke ba mu labari. Cikin sai ji sai da kwana 40 ne ina jin ruwan Zamzam kawai ke sha ko ba abinci kuma ya rayu. Kuma shin haka haka ɗan kuma maganin wata cuta ce ita ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Ai ka san Genesis dalilin samun ruwan Zamzam, ai ka ba mamaki ka wannan lamari din. Kuma shine abin da malam ya faɗa a babin dan ya ce babu qissati Islami Abi Dharr, sai ce babu qissati Zamzam. Ina fata an fahimci wannan abin. Kun san a kimiyyance suna nan suna ta bincike turan akan ruwan Zamzam. Ana ta bincike kwanaki ma na ga wani ban dai sai bin ɗin shi ba ne. Da na turo ba dokta ka gan shi. Suna ta bincike ruwan da mene, suna faɗin wasu sinadarai da Allah ya tanada a ruwa. Ni da yake ba fage na ba ne ba zan ce komai akai ba. Amma sun faɗa akwai wasu sinadarai da suka faɗa da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a wanda da Allah ya tattala a wannan ruwa ɗin. Daga inda yake fitowa ɗin da shi kan shi ruwan sun yi bincike mai yawa akan shi. Allah ne ya samu dace. To kuma duk duniya fa ba wanda suke da wannan ruwan sai mu. Eh, sai mu musulmi. Ba wanda ke da wannan ruwan ko swan water wai baka isa ba ko me ba wai ka sa maka ko baka san bai kai ruwan Zamzam ba. Shi na cire Allah ya sa mai wannan ba wani abu da aka sa masa. Amma dan faro wata da kake sha, astaghfirullah na kira ruwan wani ko kai jawo shi to dan dai ruwan gora da ake sha ɗin nan. Ko ba haka ba kan gobe a tiku yana cewa to kaga ana kashe mana kasuwa. Ba to Allah ba faro wata haƙuri. Ina ba dan fahimta. To dan ruwan gora dai da ake sha ɗin nan malam duk abin dole akwai chemicals a cikin sa. Akwai abin da zaka samu likita ce maka eh da an ci da ka sha ruwa natural yafi maka ba. Allah samu dace. Na'am summa man. To ɗaya biyu kawai za mu sai mu ƙarasa. Na'am bici.
Abubuwa guda biyu.
Na'am.
Akwai siyasatul Islami, akwai leadership a ciki.
Na'am. Na'am.
Lokacin da Aliyu ya ce bari ya ɗan jagorance shi wannan mutum.
Abi Dharr.
Sannan kuma a can da manzon Allah ya gaya mai, ya san akwai abubuwan da za su faru, amma dai ya ƙyale saboda leadership ne da sauransu.
Alayhi salatu wassalam. To, ya ce kaga akwai siyasa akwai kuma nau'i na ƙwarewa na leadership da ke ciki haka. Kaga siyasa ce ta sa manzo Allah ce ka bari yanzu. In mun bayyana sai ka zo. Kaga mun kanta a Muslim ai hadisin Amr bin Abasa. Za ku tuna? Hadisin Amr bin Abasa ya ce tun a jahiliya ya gama concluding cewa gaba ɗaya mutane ɓata suke. To amma kuma ba inda zai samu wata shari'a. Kawai yana ƙauyen sai ji labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi bai ma tura ɗan aike ba. Tanadi kawai tafi je ya samu bayani din. Da ya musulunta kuma Annabi ya ce da shi mene? Annabi ya ce yanzu ba za ka iya wannan dagar ba. Yanzu kai dai musulmi kuma ƙauyen ku. Radda ka ji mun bayyana sai ka zo. Tun da ya koma ƙauyen kuma kullum yana neman labari, labari can sai ji an ce ga Annabi ya dira a Madina. Can sai ji an yi Badar, Annabi ya ci nasara, an yi kaza. Sai shirya tafi wajen manzon Allah. Yana zace ya Rasulullah ka gane ni ce Annabi ya dariya ce ha kai ne ka da mu a Maka mana kaza kaza kaza. Ina ba dan bayin da shi ne ce manzo Allah ba an labari game da alwala. Mecece ita kaza da kaza. Mun kanta hadisin a Bukhari, mun kanta a Muslim. Ina fatan fahimta. Yes, a rayuwa dole shi sa aka ce daga cikin quality na leader wanda za ku zaɓa a shugaba ibtida'an Dole ya zama fatinun kayyisun, mai basira, very smart. Ina fatan fahimta, wanda ke da iya tsarawa da kuma zartarwa ɗin. Kun Khalid ibn Walid aka ce a kwamandojin da aka yi, a kwamandoji da ake da su a ƙasar Laraba, ba a samu irin Khalid ibn Walid ba. Domin Khalid yanda iya a buga haka iya tsarawa. Ya iya tsarin strategy na yaƙi, ya iya kaza da kaza, kuma ya iya yaƙi ɗin. To shugaba a musulunci ba a san a samu dolo ko gaɓo. Kun ga mu yes, demokaradiyya abin da ta mana, gashin sharrin da ta mana, sai ta samu wani dolaye masu kuɗi ce su ne shugabanni. Ta samu gaɓaye ta ce su ne masu shugabanni. Mutum ne an san ɗan ƙwaya ne, ɗan giya ne, ɗan kulob ne, mazinaci ne, amma sai a zo a rantsar da mana shi a matsayin shi ne shugaba, ko a matsayin shi ne gwamna ko ciyaman ko wani abu. Ina fatan fahimta. Za a zo ana magana ma sai ga baya fahimta abin da ake faɗa. Ya ƙosa ku gama, shi lissafin shi kawai ya za ku cicciɗa shi ɗare wannan kujeras. Idan ya ɗare yau, to nawa zai ringa samu, me zai samu, ina zai fara datsa, ya zage kaza kaza, kawai shi ne tunaninsu. Ina fatan fahimta. Akwai wani kes, Allah da ya kyauta, wani kes da na gani a majalisa, wani ɗan majalisa ya tashi yana kawo wani motion, motion mai mugun haɗari. Wai yanzu tun da sojojinmu na a Najeriya sun kasa ba da tsaro a Najeriya, yanzu abin da ake mata shine a je a nemo foreign aids. Kun ga wannan karatu, wannan abun ko? Na ma sharing ɗin shi. Ya wa a je a nemo sojoji da ƙasashen waje kamar Faransa a kawo, sai su ba mu tsaro a Najeriya. To wannan ba gaɓo ba ne? Wannan gaɓo tari.
Amma malam, ba sai shi aka yi je wannan magana ba ma
Waye sai shi?
Za ta iya yiwuwa ma.
Kamar ya? To amma ko to tsaya ka ji, in ma san shi aka yi, tsaya, to in ma san shi aka yi, to shi ya zama gaɓo na ajin baya, su da suke zaune kuma su ne first class gaɓaye. Dan ban ga wani ya tashi ya bashi amsa ba. A take kamata ce mashi to lalle ya kamata a kai ka psychiatric. Suwa suka kashe mana ƙasar tun asali? Suwa suka yi engineering Boko Haram? Suwa suka yi engineering wannan kidnapping din? Suwa suka koya mutanen Najeriya sata kuɗin Najeriya suka yi masa ajiya? Suwa suka hana mu man fetur ɗin mu ci gajiye shi? Suwa suka lalata mana refinery? Ikon Allah. In dai haka ne, to I thought da shi kawai ra'ayin shi ne, ka san kowa da nake tunani mala. To amma in kuma an shirya ne, to lalle ya shi wannan ma mugu ne bai cin gabo din ma kuma. Faransan duk ƙasashen duniya suna Allah wadai da ita, suna ƙoƙarin yakice ta. Ƙasashen duniya suna ƙoƙarin yakice Amerika da gijinsu, suna yakice kaza da gijinsu. Mu sai mu gayyato. Suna fadda hannu a cikin rikicin da ake a abin nan a Niger, ba Niger ba, Niger aka ga su sun huta yanzu. A nan ne inda ba gaɗin nan Maiduguri, Boko Haram suna da hannu. Yaƙin Biyafara da aka yi, ce nake an kama sojojin Amerika na Faransa a yaƙin Biyafara. Kun ga kanta tarihi ku gani mana. Da su suwan suka ba Biyafara makamai. Ha to yanzu wannan kuma sai mu ce wai yanzu to mun ba ku tsaron ƙasar mu. To sai a kabara sai a ce an dissolve din gaba ɗaya aikin soja, ba sojoji, ba 'yan sanda, ba SS, ba DSS, ba kaza kenan a ƙasar kawai. In har sai mun ɗebo Amerika ko kuma mun ɗebo Faransa mun kawo Najeriya kenan.
To ai shi yana nufin za a yi hakan ne saboda da sane za su yi haka.
Susuwa.
Su ƙila ma za a iya samun daga can ne za a haɗa baki.
Ai na fahimta. Shine ce to kaga shin ya zama dolo lamba, su kuma sun zama mai kenan dolaye first class. Ina mutanen sauran Najeriya, musamman in particular 'yan arewa? Ina 'yan majalisun namun 'yan arewa? Don me za su zira su kalli wannan abin?
Ai in ko haka ne da kake magana, ko da ba sa shi akai ba, da ya kawo wannan magana, ya kamata a ce mu ga ɗan majalisun Kano na Maiduguri sun cire babbar rigan nan.
Ba shi kashi.
Billahi sai dai a ya mutsa majalisar nan gaba ɗaya. Allah sai dai ta tashi.
A daka shi.
Amma ka samu takaici, yana magana ina ganin can da babbar rigar shi da gyara hula, har wani ƙara gyara zama yake haka. Yana jujjuya, na ce ikon Allah. Kai. Mu ba mu zaɓen tumun dare ba. Mun yi sai dai a ci amanan mu. Mun yi sai mu faɗa abin da sa muka yi zaɓe. Tinubu mun zaɓe saboda shi musulmi ne, kuma ya ɗauko musulmi. Idan ya ci amanar mu, ya ci amanar Allah ne. Ka kuma ta muka kanta a Bukhari nan. Wa rajulun a aqabi thumma gadara. Waɗanda Allah ba zai magana su alƙiyama ba, ba zai kula su ba, zai kaza, zai azaba musu azaba mai raɗi. Akwai daga cikin mutumin da aka yi mai abu saboda ni, aka amince mai da ni ya yaudara. Na farko ba mu yi kuma mun san zai iya inda gaske zai yi. Domin mutumin da ya riƙe Lagos zai riƙe Najeriya, mutumin da ya riƙe Kano zai riƙe Najeriya, wanda ya riƙe Kaduna zai riƙe Najeriya. Ya riƙe kuma Lagos, ya iya kula da ita a lokacin suke faɗa da shugaban ƙasa na wannan lokacin, shine Obasanjo. Amma ya san yadda ya maintaining ƙasar a state ɗin a haka. Mun faɗi wannan maganar. A take kuma na ce dama abu ɗaya muke tsoro, ƙabilanci. Na faɗi wannan tun a huɗu bata, duk a karatun kuma na maimaita, ƙabilanci muke tsoro. To ya ji tsoron Allah, sannan 'yan arewa zama wakilai a wajen. Muke da majority a cikin majalisa ɗin. In ka ga yayi wani abu, suka ba da dama. Kuma ya faɗa shi shugaban ƙasa cewa waɗanda suka taimake shi su ne 'yan arewa suka ba shi ƙuri'a suka zaɓe shi. Kuma ya san musulmi suka yi shi. Hatta 'yan uwan shi Yarabawa waɗanda ba musulmi ba su yi shi ba. Ina fatan fahimta. Ko ba ma wani zaɓen suka tsaya suka yi da gaske ba, a nan ne aka yi zaɓen gadan-gadan. Tare da ga ɗan uwanmu Bahaushe ɗan arewa Fulatani, amma ba mu yi shi ba. Kuma kuna ganin sai ya ci amana Allah ya ƙyale shi? Ina fatan fahimta. To ya rage dai, mu mun yi abu namu. Mu abun ba za mu yadda ba ne yadda aka raba ƙasa a lokacin yadda faɗa ku mutane har ba su gane abin ba ne. Sun kasa gane da abin ya taso ne. In ma yaudara ce aka yi mana kuma menene ne, muna da ɗayan zaɓi guda biyu ne a lokacin. Kan ta dunƙula ƙwanta a kwando guda ɗaya. Suka ce za su ba musulmi darasi a Najeriya. Kun san an yi haka. Suka yi wani abu project mai shi sunan shi Church Must Vote. Haka ne ko? Suka ba da awareness ko ina duk inda Kirista yake a Najeriya kada ya zaɓi musulmi. Ba wai musulmi musulmi tiket ba, musulmi kada ya zaɓa. Wa suka aje shine wannan ɗan rajin Biyafaran, shine Peter Obi. Wanda ba manta ba abin da Peter Obi lokacin yana gwamna. Ba manta abin da ya yi ba. Shine cewa duk ɗan arewa a Anambra State idan zai yawo sai ya je ya yanki katin zuwa ƙasar Anambra, sai ya ringa sa tag a wuya, sannan zai ringa yana biyan haraji. In ku kuma manta, ba mu manta ba. An yi haka ko ba yi haka ba? A lokacin ne Kwankwaso ya je ya same ce kai eh, Allah ja zamanin Kwankwaso, Allah mai tsawon rai, Allah i da nufi kuma. Kai eh, wannan abin da ka ai ɗan Najeriya ne su ma. A ƙa'idan constitution na Najeriya duk ɗan Najeriya da iko je zauna ko ina, ya possession land, ya komai, duk abin da ake zai yi. Amma ka zo ka sa wannan doka, wannan ba ta constitution. Ya ce a shi state ɗin shi ne. Tsarin da ya kawo kenan. Kwankwaso to shi kenan, ba matsala. Ni ma na da state. Akwai naka mutanen a cikin state ɗina. Ina fatan fahimta. To su ma za su ringa siyan, za su ringa yankan ticket. Za su ringa sa tag kamar yadda kace za a sa. Sannan motocinku da ke shigowa za su yi a ringa masu biza. Ina fatan fahimta. Duk fasinja ɗaya sai kun ga biyan kuɗin kaza, sai ya fara lissafa masa kaza da kaza. Ba dole aka je aka janye ba?
To kaga irin mutanen da muke so kenan. Irin ita mutanen da muke buƙata kenan za su wakiltar mutane, za su iya magana, they can talk. Su fito su yi magana, su san kuma tun za su bullo abin. An bi shi ta lalama yaƙi, sai aka biyo mishi ta tun da inda bai tsammani. Wa zai cutu da mu da su? Mu fa namu yankan kumba suke da karas suke sayar da yalo a can ɗin da tura baro, ko ba haka ba? Nawa suke samu? To mu aka ce zaka ai Kano za ta samu income mai yawa kenan. Duk inyamurin da ke Kano a ce to sai ya ringa biyan tara duk wata sai ya biya 100,000.
Kuma duk wanda ya sai rumfa ya sai banza.
Eh, dole sai an daina sai masa rumfa da kaza da kaza.
Ya faɗa masa ya ce duk rumfunonin da suka saya zai ƙwace.
Maganganu masu zafi, sannan aka zauna lafiya. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To yadda aka ɗauko yadda kanta ƙungiya ta ce ta wannan za a zaɓa, kuma a aikace muka gani. Duk anguwar da ke akwai inyamuri guda ɗaya ko kirista guda biyu a cikin Hausawa da aka yi zaɓe, zaga ƙuri'un gaba ɗaya ko dai na Tinubu ne ko na Atiku ko na wa yake da suna Kwankwaso. To in ka ga ƙuri'a guda biyu ta LP, to ta wa'annan kafar na ke wani anguwa kenan. In ka je ka lissafa an guda 10 aka yi zaɓe, to ka lissafa an za ga wasu kafarai ne guda shida anguwar. Kaga ashe ba wai magana ce ta baka kawai suka faɗa ba, da gaske suka ɗauko cewa sun yi tunanin tun da mun raba ƙuri'anmu, idan suka dunkule ta za su naɗa nasu shugaban ƙasan kenan. Haka suka tamani calculation ɗin sa ka yi ba su. Na ji ina da laccoci da wata mata kirista ta wannan magana. Kuna cewa babu LP, babu structure na kaza kaza. To mu ne za mu zama structure, ai mutane sun structure shine tana ta wani abin nan. Sun gama lissafi aka ce coci, kun tuna lokacin corona, bayan corona cewa coci ba ka yi gaskiya katin zaɓe? An yi wannan ko ba a yi wannan abun ba? To shi kenan yanzu kawai mu kuma musulmi sai mu zo sai mu ki amsa challenge da aka yi mana. Wannan challenge ne aka yi mana, da haka muka amsa, muka ce to ba musulmi ya ɗauko kirista ba ma, bari ku gani musulmi da musulmi gaba ɗaya. Haka mu yi ne don mu kare addinin musulunci, nuna masa fawa, ku nuna masu ƙuwwa, kamar da annabi ya ce kai in za ku yi ɗawafi ku cire kafaɗa ku ta dama, sannan ku kewaya shauɗi uku guda uku, ku kewaya da kudu. Wannan ba wani ba ne siyasa ce kawai da nuna kafirai lafiya muke, muna da ƙarfi. Amma wanda ba san siyasar rayuwa ba sai suna ganin kawai shikenan, amma dai namu kawai shikenan. To aka yi zaɓe kuma Allah ya turmasa su, ba zo annabi ba ma.
Sun gani a ƙasa.
Musulmi suka zama eh? Yawwa, nawa? Hudu. Mun kasa ƙuri'unmu huɗu, amma duk da haka ba zo annabi ba ma. Muslim muslim ya na ɗaya. Muslim ya ɗauko wani inyamurin da muka yi na biyu a ciki. Sannan aka zo suka zo a na uku, duk sun dunkule. Shine wani kiristan ke ta kun tona kanku asiri. Eh, ya ce kun tona kanku asiri. Da ana zo lafiya, yanzu an gane cewa ashe ko na biyu ku zo ma za a raba. Yace ya kuke ganda musulmi sun dunkule ƙuri'unsu gaba ɗaya fa?
Ya ce su ne asalin ma 'yan siyasa.
'Yan manuniya ta nuna ko mataimaki bai cancanta.
Shine magana mana. Allah samu dace. To jama'a, wannan abin ya kamata a bincika. Idan dai da gaske ne akwai wani somu-somin za a kawo mana Faransa ko Amerika arewa, kuma an kawo kakkai tsammani za a je su a kudu ne fa. Kakka taɓa tsammani wannan abin. Arewa za a zo a zuba su, ko a zo a zuba su a Abuja. In aka zuba su Abuja sai a ƙara hare-hare. An ƙara hare sai a ce babu security a Abuja, headquarter ta koma Lagos. Ah, it's possible, ni ban tabbatar akan wani abu, amma wannan hasashe na ne. Nan kuma shikenan gonakin mu kira duk a hana mu, talauci ya ƙara mamaye mutane. A zo a shirya mana dokoki na banza, a ƙara shirya mana 'yan takara na ƙarya macuta bayan wa'yancan, a siye su da saifa da dala, waɗanda ba su iya kare mana komai ba. Amma wannan motion na ka ɗauko, kamata mu ga an yi damban tsiya a majalisa, a yi bayani. Turancin ne kuma kun iya, in ba ku iya ba Allah ji kanku da jigar zaure ba dan ya rasu ba. Ina fatan fahimta, ba dai zai faɗa a gane ba. To shikenan, an ce bai ce to turanci yaren uwata ne, Ba dai kun gane abin da faɗa ba? Ina fatan fahimta kuma an gane. Kuma har aka kira shi majalisar America, aka kira shi majalisar Ingila, aka kira shi Canada. Duk ya je da ba ɗan majalisar da a zamanin shi aka kira waɗannan majalisun ya je gabatar da bayanai sai shi. A bai iya turancin ba. Saboda mene? Yana wakiltar jama'arsa. Amma kuma makircin da aka yi masa sai da aka bai dawo ba. Wannan this is Nigeria. Kuma this is Nigerian. Wannan su ne 'yan Najeriya, wannan ita ce Najeriya. Mutumin da ya tsaya tsayan daka saboda ku, a haɗa da ku a kada shi, a wulaƙanta shi. Ai baka san kudu, Malam Muhammadu. Ina fatan fahimta. Ai mu aron ta ma fi kyau in baka zauna can bane. Mu kaga 'yan siyasar mu nan sukan ɗan ci su ɗan yi aiki, su fa can cinyewa suke gaba da ban ga maka. Kasafin kuɗin kawai suke su can. Woman leader, elder leader, wane ne, haka ake kasan kuɗin. Ni na zauna da su, na san yadda ake. Shi sa suka zo arewa sai cewa an ɗebi kuɗin Najeriya ana ta aiki a arewa. Wannan namu azzalam da kuke kallo to waliye ne a can wallahi. Ina fatan fahimta. Albarkacin musuluncin da aka gada ko? Ina fatan fahimta. Haka suna kuka ne cewa mu nan wai mu arziki Najeriya ake ka, a'a, ana fa kai musu, amma su kasafi ake yi. Ɗai ɗai ne ake samu su ɗan abin arziki. Shi sa muka ce mu wa zaɓi Tinubu idan mu Arfa fa, saboda mun gani da ya rayu Lagos. Yayi kaza, yayi kaza. Amma mu za a ran Najeriya gaba ɗaya akan haka ɗin. Allah ya sa mu dace. To malam, ka kawo zancen siyasa, ka san ita zancen siyasa tsawo gare shi. Ina fatan fahimta. To kun ga wannan siyasar da ce 'yan majalisar suna tafiya tare da mu, suna tafiya da sarakuna da malamai da matasa, da sai a ga masu, sai a shirya musu motion su masu je su kai. Cewa daga nan gaba duk wata ƙasa ba a neman ɗinta a Najeriya. Na sojoji ne, military ne, ko mene, ba a buƙata. Ai kace-kace da wannan motion ɗin ba. Ina fatan fahimta. A je a ga speaker ga yadda za a yi. Kun fahimta? To amma matsalar yanzu kana neman speaker sai ka daɗe, sai ka mutu baka gan shi ba. Waya dai ba zai ɗauka ba. Ina fatan fahimta. Ina fata wane ba za su ɗauka ba. Ballantana a ce ga yadda ake. Haka Malam Albani ta wahala da su. Ya ce yana zaune akan TV yana kallon ana kawo motion da za a ruguza arewa. Nan take in ya ga wanda ya san shi a wajen sai ya rubuta mai kaza kaza, sai ya tura masa. Wane ka ce kaza ka ga yadda za a yi. Ya ce kuma yana kallo mutumin zai ɗaga waya gani ya karanta kenan message ɗin ya isa. Amma sai ajewa kuma sai ka ji shiru. Ka ji mushkilar da ke faruwa. Shi yasa a siyace har yanzu muna buƙatar seti a ƙasar nan, musamman mu dai arewa wallahi. Muna buƙatar seti. A buƙatar seti. Ya kamata mu zo duk me blueprint ɗin kan kaje. Ka zo kana neman ɗan majalisa. Me tunaninka, me tsare-tsarenka a majalisa? Akwai wanda ya zo neman takara wajen jina wannan zaɓen. Mun rukuma mun kai awa 3 muna fama da shi. Ce taɓe jamala ni ban duk ba inda muka je muka yi irin wannan tattaunawar. Ya ce wannan malam ai kawai sikirinin kake min. Na ce da dama shi ɗin nake yi. Zan ce mutane su zaɓe ka ne, ban san me zan faɗa ban je gobe Ubangiji inda na sani akan abun. Ina fatan fahimta. Aka buga, aka buga buga nan da takarda yana ta rubutawa, ana ta rubutawa. Na ce ina ma to da duka malamai za su haɗa ra'ayi. A zo a zauna abin nan, amma ko ka ce a yi, wani sai ɗauki wannan hanya ce ta samun kuɗi kawai, ko kuma kana nema ka nuna mai kai ne ka iya kawai.
Yanzu nan ina shan shayi a can wani yake cewa wai ai akwai wani babban mutum da ya ce a cikin 'yan siyasar nan an ba Malam Dauda miliyan kaza. Kwanan nan za ku ga ya
Kwanan yau yau nan? Allah ji kaina. Gaskiya ina shan wahalar nan. Ni ko ina duka nake ci ne malam.
Amma malam ka gama da su, ai ka ce ka yafe.
A ta ko ina duka nake ci ne. Wancan zaɓen haka aka ce an bani naira miliyan 70.
Malam hada Prado.
Eh, har da farado. To.
Har gida aka yi sallama da ni aka ce ga malami na can ya ce kaza a masallaci. Na ce shi ya faɗi eh, shi ya faɗi eh, to ni na yadda.
Wai an ban miliyan 70 da farado, kuma har yanzu na hawa wani tsohon mashin ɗin. To ni wani irin mutum ne?
Ai wannan zuhudin ma an wuce zuhudu ai wannan. Ina ba dan banci abin nan. Eh? An ce ma na raba kujerun umara, an bani na aikin hajji, an yi har yanzu abin da suke ba wanda ya ban komai ga sunan cikin su, ku je ku bincika. Ni sun san alƙawarin da muka yi da su. Wanda zo muka mun tattauna sun san alƙawarin da muka yi da su. Ina fatan fahimta. To yau ma araban kekuna keke napep da tarakta na motoci ko? Da mashina. To ban sai kuma abin da a faɗa ba. Allah dai samu dace. Ni na ga masu mu ba gidadawa ba ne, su san wannan maganar. Duk abin da muke da hankalin muke a cikin natsuwa muke yi, ba a ruɗe muke yi ba. Ba mayunwata ba ne, ba muna yin abu saboda yunwa mu cin ƙoshi ba ne. Muna da manufofi. Kuma mu 'yan Najeriya ne, mun san kuma ya ake gwamnati. To wannan magana ce a dunkule kawai ta isa haka nan. 'Yan Najeriya ne mu, mun san me gwamnati, mun sai ake gwamnati. Kawai akan haka muke tafiya shikenan. Allah da ya samu dace. To wa alaikum salam. A dai hadisin?
Eh, ni wata tambaya ce nake da ita kaɗan malam.
To malam.
Malam, idan aka ce mutum Ahlus sunna ne.
Na'am.
Kuma malami.
Na'am.
So akwai abubuwa da ya kamata a ce a gare shi a cikin al'umma dole ya rabu da su. A kan shi saboda shi kamar wani abun kallo ne a cikin al'umma.
Na'am.
Saboda yanzu irin yadda ake harkokin nan za ka ga wasu abubuwa da bai kamata a ce malamai suna shiga ciki ba, don in ka je wurin ka iya ganin su sai ka ji wani kyaman malantan ma tana nema ta kama ka.
Na'am. Na'am.
Saboda yau na ga wani abu da wasu malamai a garin nan wani malam, wallahi akwai wani mutumi da ya koma gefe ko na ga kuka yake, na ma ɗauka ko bai da lafiya ne haka.
To.
Ba mu iya gani mai shiru. Sai muka yi magana. Sai ke cewa kamar wani, kamar wani ya manta sanda ya zo na dinga zagin Malam Albani, dinga zagin Malam Albani, kuma Malam Albani ya mai riga ya mai wando, yau kaga inda suka kare.
Shi da suwa? Eh.
Ai ba zan faɗa masu suna ba ne.
Dole za ka faɗa. Ai ba a mana gulma sai an cike ta. Babu nisfa gulma mu a wajenmu sai dai a tsaya.
Ba kuma ba ne malam. Shugaba ne wannan.
To yanzu muka yi magana istikhbar, kai kar wai kawo wannan ka'idar in aka to ka neman bayani ko ka kawo sai ka cika.
Malam shugaba ne.
To ƙara samu gane in shine malamai akwai rawar da bai kamata su shiga a cikin ta ba, amma kuma akwai mummunar fahimta da ku kuma mutane kuke wa malamai. Shine in aka ga malami wajen neman arziki sai a ga bai dace ba. Yes. Da za a ga malami gadan-gadan ya kama harkar kasuwa sai a ce kaga malami ya cika son kuɗi. Kuna yi ɗaya kenan. Da za a ga malami a wata ma'aikata ya je neman kwanta ko kuma sofala ko kuma ya je wani abu sai a ce har da malamai kuma. To me kuke ya kuke so yi malamin? Ko ga me ya kuke so yi?
Ya zauna yunwa ta kashe shi.
Wallahi malam.
Yadda kuke rayuwa fa shi ma haka ke rayuwa.
Algafarta malam wani abu.
Amma abin da yake faruwa shine akwai abin sukan wulaƙanta kansu. Shine yanzu za a wani abu da ake yan iska da yan mawaka an tara ana rububi, shi ma sai ga cikin wannan rububin. To ya kamata ya asirata in kanshi a wannan abin. Kamar lokacin da shi sifika ya zo aka gaice mu, wai sifika ya zo zai godiya da kaza, sai aka kawo mun takarda da cewa za a zauna religious institution ne da ko businessmen ne ko menene haka za a yi wani zama. Muna zuwa kawai sai na ga malam da karuwai da su wane ne da 'yan siyasa ne ana ta kaɗa kaɗa wajen. Na kira organizer ce to haka ai hukuncin mutuncin mu kenan har da dattawan malamai fosi. Wai haka ake? Na ce a to ba da iri na ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Akwai abun babu shakka. Kamar malami gan shi ya ɗauki akwati ya zura a guje. Akwatin zaɓe an yi fa a wannan garin. Akwatin zaɓe malami ya ƙwata. Wannan a wulaƙantar da kai ne. Jan kun fahimci wannan abun ko? Ko gan shi malamin da ya shahara ka gan shi a motar kamfen ana hajijiya da shi shi ma. Wannan duk wulaƙantar da kai ne a wannan abu. Akwai abun da babu shakka da ba zai ba, amma kuma ku gyara tunaninku game da yadda malamai suka kamata su rayu. Ba mu ce ku ɗauki nauyin malamai ba don ba za a iya ba a Najeriya. Amma su ma da suke rayuwa ku ba su su je su yi abin da ya halasta su yi. Abin ma da kan ƙwaƙwalwarsu ba ta kai ba kuka gano. Za ku na su malam kana dama kai haka malam, kuna dama ku yi kaza, kuna dama ku yi kaza. Kun ga su kiristoci ba su da wannan abin. Wallahi, wallahi kun ga wannan masallacin idan da coci ce Allah kiyaye, na rantse da Allah da yanzu wannan masallacin yana da kuɗin da ba su gaza naira miliyan 1,000 ba. To ana zai samu a cikin waɗannan da ke zuwa sabis ɗin ake samun wannan abin. Amma ku yanzu in wannan wani position Sai liman ya ce, wani ina son ganin ka, ka zo ka same ni a gida ko ofis. Muna son mun ji kai ne a waje kaza, me za ka wa masallacinmu? Sai ce an kira shi ana roƙon shi. Ba fa wai ya ɗiba aljihun shi ba, damar da take ma'aikatar shi ya yi wa alfarma da ake ba zai yi ba. Sai ce ana kaza da kaza. An yi ƙoƙari ya kawo naira 20,000 ya ce ga nashi gudunmawar. To 20,000 ko kuɗin mai ba ta siya ba. To su haka suke yi. In aka ce kuma a kawo kuɗi za a yi kaza, Allah na son kuɗi zai ma albarce ka. Sai ga wannan ya sa miliyan 1, wannan ya sa 500,000, wannan kaza. Kai sai ka ga wasu haɗa kuɗi sun sai fassan su jirgin sama, private jet da kake gani. Akwai coci cocin da sun haɗa kuɗi sun sai fassan su haka, bai zama illa bai zama kunya ba. Kuma suna proud, suna murna sun wasu faso. Ma ko kuma ga kunan mu musulmi ga yanda muke. So sai an gyara tunanin tsakani da Allah. Ka ba malami ya kai zakka, ga zakka ya kai ta naira miliyan 3, ya gama ya da ka ɗauki 3,000 ka bashi, kuma a gidan shi akwai hidima ta 150,000. Me kake tsammani goban ka bashi? In baka yi sa'a ba sai kanshi da fasara. Allah da shi kyauta. To wallahi Musa, bari mu kanta ko babi guda ɗaya. Fa'idojin na san ba su kare ba jama'a ko. To wannan ɗaya daga cikin albarkacin hadisan manzon Allah, karatun hadisi kenan. Don inda za mu tsaya mu ce mai ta tsakura fa'ida, mai ta tsakura, yau ba za a karatu ba, mako mai zuwa akan shi za a kare. Kuma mu ci abin ko shi ne suke cewa shi hadisin manzon Allah ƴaƴa ne yake, wato yana haifar da ƴaƴa ne wanda ba su da iyaka. Kowa zo tsakura tsinka ne kawai. Ran da wani bai gane kaza, wani sai ga fa'ida a waje kaza kuma. To wannan shi ne da ke cikin wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda hadisan manzon Allah sun ma tsararru ne tsarewa Allah madaukakin sarki. Ba ta a wata shiriya da wata gwamnati ko wata organization ko wani haraka take da shi. Ba albarka kamar da ke albarka cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ma da za mu ga aiki da abin da muke karantawa din. Malaci babu qissati Zamzama wa jahalil arabi. Babun zai mana bayanin kissar Zamzam da kuma irin jahilcin da Larabawa suke da shi. Kai, anya kuwa Man Bashir za a karanta kuwa? Ga sauran minti 2 muke da shi kawai. Ina ganin sai to ai ban mata shaka bai annabi salati ba sallallahu alaihi wasallam. Malam shi qala haddathana Sulaiman bin, wato babu da bayanin kissar Zamzam, kun fahimta, da kuma irin wauta da Larabawa suke. Jahal a nan wajen shine wauta da sakarci. Jahal yana ɗaukar ma'anar mene? Rashin karatu da rubutu. Sai na ɗaukar ma'anar mene kuma? Wauta da sakarci. Shi ne waƙa ke cewa ala la jahalan ahadun alaina, kada wani mana wauta, fa na jahala fawqa jahal jahilina. In muka tashi mai da martani za mu yi jahilcin da ci uban kowane jahili. Ina fatan fahimta. Yawwa, fasda bi ma'tumar wa arid an jahilina. Allah ce ka ci gaba da abin da aka umarce ka, wawaye kuma ka ga su. Aljahilina huna shine as-sufaha. To jahilul arab sakarcin da Larabawa suke da shi, wanda wataƙila ma Hausawa ko kuma sauran ƙabilu ma suna da shi. Yace qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Hammad an Ayyuba an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala aslam wa Ghifar wa shay'un min Muzaina wa Juhaina aw qala shay'un min Juhaina aw Muzaina khairun min inda Allah aw qala yawm al-qiyamati min Asadin wa Tamim wa Hawazin wa Ghatafan. Imam Bukhari ce haddathana Sulaiman dan Harbi ya ba mu hadisi da Hamma daga Ayyuba daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Yace Aslam ka kabila Aslam da wa Gifar da kabilar Gifar wa shay'un min Muzaina da wani ɓangaren kabilar Muzainawa wa Juhaina da kabilar Juhainawa aw qala wa shay'un min Juhaina aw Muzaina, wannan da shakka ce ta mai ruwaya. Shay'un ya ce ko ya faɗi sunan su ne kai tsaye. Khairun inda Allah, wace wa'annan kabilu sun fi alkhairi a wajen Allah, aw qala ko kuma ya ce yawmal qiyamati sun fi alkhairi rana a wajen Allah ran alkiyama min Asadin wa Tamimin wa Hawazin wa Gadfan, fiye da kabilar Asad da kabilar Tamim da Hawazin da Gadfan. Kun fahimta? Wayannan kabilu ne a cikin Larabawa waɗanda suke su an ɗan fafata da su, wayannan na ƙarshen da aka faɗa.
Amma wancan sun saurin musulunta, ba a ja an ja da su ba. Shi yasa annabi suranta cewa sun mafiya alkhairi. Domin wani ya zo gabaci maza Allah za ka ringa yaban wa'annan kabilu, alhalin sun kasance masu tare alhazai, suna ƙwace kuɗin alhazai da kaza da kaza. To saboda annabi ya kore wannan tuhumar da ake wannan kabila na abin da suke a zamanin jahiliya, shi yasa sai an faɗi wannan hadisi din cewa to ku ɗin da kuke ganin kaza da kaza, ku gaɗi fanawa da Asad da Banu Tamim da Banu Hawazin ɗin, to ai sun fi ku alkhairi. To wancan sata da suka yi fa, ai al-islam ya jibbu ma qablahu, an wuce wannan wajen. To me yasa ka samu wannan falalar? Saboda sun ba da kai bori ya hau da wuri, ba a faɗa da su ba, fafata da su ba. Jama'a fanci abun ko? Malai cewa qala haddathana Abu Nu'mani qala haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala idza sarraka an ta'lama jahal al-arabi faqra ma fawqa 30 wa 100 في سورة الأنعام قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم إلى قوله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. مالك حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان يبام حديث نن شيكم حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يبام حديثي عن أبي بشر دقى أبي بشر عن سعيد بن جبير دقى سعيد بن جبير عن ابن عباس دقى ابن عباس رضي الله عنهما الله قال مسيدا قال يتي idza sarraka an ta'lama jahal al-arab, idan ya dan zai faranta maka rai, sarra daga surur kenan, shine farin ciki ko, idan kana so ya faranta maka rai ka san jahilcin Larabawa da wautar da suke da ita, shine faqra ma fawqa 30 wa 100 fi suratul anka kanta ayar nake sama da aya 133 cikin suratul Al Imran, wannan aya ka kanta ta inda Allah ce qad khasira alladhina qatalu awladahum, lalle waɗanda suka kashe ƴaƴansu sun yi asara. Ta yaya? Safahan, saboda wawanci da lalacewa, bai gairi ilimin, ba tare da wani ilimi ba. Me ci gaban ayama? Wa harramu ko ma razaqahumullahu, wa harramu ma razaqahumullah, suka haramta wa kansu abin da Allah ya halasta masu na mene? Na dabbobi. Wancan muka mana sa'iba, wasila, hamin da kaza kaza, haka ranar suka haramta kansu iftira'an alai kawai. Kuma haka ne suka ce da suka yi abun kuma suka ce wa Allah ne haramta fa, su suka haramta, suka wa Allah suka ce sai haramta. Shine Allah ce qaddallu wa makanu mutajina, babu shakka wannan mutane sun bace ko ba su kasance a cikin shirya ba. Za mu ja birki sai Allah kai mu gobe ne ko sai mako na gaba kenan ko ma zo sai mu karasa bayani akan wani abin faɗa dai. Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا رحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.